Eh, ni na nan. Za a tsaya ƙarfe 6 da minti 30. To, makaɗa saurara.
Damben da ake so a gani tsakanin ɗan Daba Tula da Bahagon Zayyana, ga ta nan yau an fara.
Between Bahagon Zayyana of Gurumada and Ɗan Daba Tula of Arewa. These are the two little young giants who are determined with experience and all qualities. They are challenging each other at the sum of 70,000 naira. The winner of this match will go with 40,000 naira, while the second runner-up will go with only 25,000 naira. Ɗan Daba Tula is exceptional, tremendous, qualitative, and vulnerable. While Bahagon Zayyana is electric and giant, silent and killer. He knows it. It is his duty. He has all the ability to make it. Out of the 18 matches he played in Katsina, he won 13 and he drew 5. So today is the determinant. Arewa are happy. They are willing to test the ability of Ɗan Daba Tula in this match. So Ɗan Daba Tula, you have a great challenge. The Arewa people are happy to see what you are going to do to the Bahagon Zayyana. While we, the Gurmadas, we believe Ɗan Daba Tula is not going to do anything. So our antenna is in the house. So wannan shi ne, a hau kura uwa da bai hau ba. So Ɗan Daba Tula is the one. Aha, aha. No, no, let's play, let's play. That is the quality of Ɗan Daba. That is the quality of Ɗan Daba Tula. Bahagon Zayyana, today, you are about to lose. Let me see.
Bahagon Zayyanu. Ga nan da bakin wando daga ɓangaren Gurmada. Shagon Lawalin Gusau. Fari da wando ɗorawa da fari. Gashi nan an raba rana, ba a san mutu ba sai ta kare. Dambe ta naira 15,000. An taka, ba a san mutu ba sai mai takare.
Amma wallahi za ka yi ba
Allah shi ba mai rabon sa'a.
The young and talented experienced player of Gurmada, Bahagon Zayyana. He came to Katsina and played in 16 different matches. Out of the 16, he won 11 and he drew 5. Nobody has ever made him to fall down on the ground. So Lawali Ɗan Bunshi is one of their heroes. But to be honest with you, Arewa, there is nothing special here today. This is very critical and too expensive for you to start celebrating. One! Haba, haba, haba. Babu da wani hankali. Wayo bai yaro nan kari gare bai taɓa gudu. Ta sai ko kuma mutu yayi. Tsalle tsalle nan da to. Gaban Malam Muhammadu za a kare ta. To. Kun ɓata minti guda ga banza. Sai ba ku da minti guda kenan za a wuce. Manu garkuwar tun da sanin ku da Okudu. A kai mun kai ƙoƙari very, very well. Ba mu ba kowa. Wannan dan da ba taɓa yi shi ba sai yau. To.
Kana shigowa ba daidai ba da yan ɗaya, biyu, aha, lai, lai, kai, hannun gana mutum, ta bari lai, wallahi sati mana uba. Ba a kokuwa, ba a kokuwa, dan da aka ba wannan yana ba yawo na ba wannan wallahi. Sai ka kare tsalle tsalle da kai ka lahira. Mu dai ce. Sai ku a da yankin da yawan su, wanki la, lai, lai. Bari busa, ba a busa, ba wasu su ciki. Ba a busa. Saura minti guda. Ba a busa. Ba a busa. 6:51 za su tsaya. An yi first 3 minutes. Kai! Kai! Mutane da ake. To an riƙe. Wallahi dan mu zo tsoron ka, wallahi duniya ta abin da ba abin da ya.
Lamarin ba kyau. Bahagon Zayyanu.
Tafiya, tafiya. Ina ka? Ba a samu a kare ta na mutu, ta kare na nuna sani. Ina ba. Arewa, Lagos. Suna guda.
Bahagon Zayyanu ya kai Shagon Lawalin Gusau ƙasa. Bahagon Zayyanu ya kai Shagon Lawalin Gusau ƙasa. Alhaji Kyauta. An zagaya.